Da kunci, wai yaushe ne kanin mijinta zai daina keta mata haddi ne? To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Dole ne duk abin da zai faru ya faru. Kafin ta ƙarasa tunaninta, Jafar ta gani tsaye a kanta. Idanunsa sun yi jawur da su tamkar mai ciwon ido Apollo. A zafafe ya ce, "Zura, wai ke wace irin mutum ce mai tsananin riko? Saboda Allah ke ba ki son a zauna lafiya da ke? Yaron nan bi na yake, kullum yana hanyar zuwa gidana. Eh, duk wasu hidimomi na Sule yana yi mun, yana son yaranki, ko me ya gani wanda zai wa yara kin gaishe da shi, to me kike so ya miki?" Ta ce, "A yanzu ba, tunda kana da mamora, kai ko kunya baka ji ba, wai a gaban ƙaninka? Ka san irin zunzurutun ƙin da yake min ni da yarana? Wai ban san daɗin ɗan uwa ba, ai kai ka san ƙiyayyar ɗan uwa ko? Ni ka faɗawa haka?" Ta ja tsaki. Tabɗijan, ai ba ta yi aure ba, ya kama bakin ya riƙe. Da ƙwala ƙara saboda zafi ta ce, "Ni ka na shiga uku, ƙanin mijina ya dake ni yau kuma mijina zai zuban min da haƙora." Sai ta fashe da kuka. "Wallahi Jafar, ka fiye son kanka da yawa, kuma komai za ka yi min sai dai ka yi min, sai na faɗa wa duniya kowa ya ji, ba na son ƙanin mijina. Na tsane shi kamar yadda ya tsane ni ni da yarana saboda baka da shi. Yanzu kuma ka yi 'yan canji ya lallaɓo har kana tunanin zuban min da haƙora. Wallahi dole ka yi min iyaka da ƙaninka, idan ba haka ba sai dai a yi ta ta ƙare, don zan bar maka gidanka, sai dai idan mu rabu sai ya ci gaba da yi maka abin da nake maka. Ai dama na ji yana baka shawara ka yi aure, to ka yi auren mana sai me?" Ya dube ta ya ce, "Au, ki ce ba ni da sakar da ɗan uwana kina sa mana ido ko? Wato hallaɓewa kike don ki san me muke cewa a tsakaninmu ko?" Ta ce, "Allah ya kiyaye na zama munafuka, na rasa abin da zan yi sai sa idon da wani jarababbe yake min tsakanina da mijina." Ya ja wani dogon tsaki mai fitar da sauti, sannan daga bisani ya ce, "Mace kan bata isa ta shiga tsakanina da ƙanina ba, bare kuma iyayena." Sai Zuhura ta ji kamar ya watsa mata wuta, don haka sai ta shige ɗaki ta faɗa saman gado ta sanya kuka mai cin rai. Ta ce, "O, na yi kuskure wallahi, gashi na kasa gyarawa, wallahi ba zan sake yi wa baffa taurin kai ba. Shi kuwa ƙanin mijina zan fita sabgarsa, duk abin da ya ga dama ya yi, amma ni na fi ƙarfinsa." To tun da Zuhura suka yi aure da Jafar ba su taɓa samun saɓani wanda ya munana ba sai yau, wanda gaba ɗaya kowa ya ɗauki zafi da ɗan uwan shi. Yadda Zuhura ke ji a ranta, idan dai akan Suleiman ne tabbas za ta iya tsallake Jafar da shi da 'ya'yan shi. To gidan ya yi wa kowannensu zafi don babu mai tankawa wani dukansu. Gana haka ya sanya Jafar ya tattare ya nasa ya nasa ya yi gaba, ita kuwa Zuhura ta gaza samun mataki. Misalin ƙarfe 5 na yamma, Zuhura na zaune a falo tana kallon fim ɗin Indiya. Babu sallama Suleiman ya shigo, yana hura hanci, yana jin shi ga gidan ɗan uwan shi. Zuhura ta ɗauke kanta kamar bata san shi ba, dukkanin tunaninta ya ƙare, shin me wannan ya zo yi? Ai ya san Jafar baya nan. Sai ko ya zauna saman kujerar dining table cikin izgilanci gami da gadara, ya ce, "Ke yar akuya, na zo gurinki kina tsammanin yan canjin da kuka samu ke da mijinki zai canza ni? Eh?" Wayarta ta ci gaba da wasa da ita a hannunta, ta kuma kashe kallon da take yi. Shi kuma ya ɗora da cewa, "Zuhura kike ko ubanwa? Eh, ki sani ni ne wanda Jafar ya fi so da kowa a duniya, don ni ne shaƙiƙinsa. Kin san ya fi so na da wata banza ki, kuma kin san ni na fi cancanta da wannan zabgegen gidan da waɗannan manyan motocin, domin na fi mijinki wayewa, don shi bai san komai ba sai soyayyaki wadda kika dasa mishi a cikin zuciyar shi. Ni na fi ƙarfinki, don sai abin da na ga dama mijinki zai yi. Ke shi ke aurenki, amma igiya aurenki tana hannuna, kin gane? Idan na ga dama sai na tsinka, don na san raba ki da honije ɗinki kamar raba ki da ranki ne. Ke kam kin haɗa iri da mayu, da kin haɗe kurwarsa." Sallama yara sun dawo daga Islamiyya ya sa ya tsahirta.
Suka durƙusa ƙasa suka gaishe shi, suka yi ciki. Ya kika kasa tanka mu? Na san kina jin tsoron kada na kashe miki aure. Sai ko ta ce, eh, tunda na kula kana da matsala a ƙwaƙwalwa kenan na daina shiga sha'aninka, tunda an ce na yi haƙuri da lamarinka saboda kana da ciwon hauka. Bari na tashi, zamana da kai hatsari ne, kada abin ya motsa. Sai ko ta fice daga gurin. Suleiman ya ji tamkar ta cika mishi mashi. Kai, amma Jafar ɗan wulaƙanci ne, wato don ya lallaɓi matar shi ya ce mata shi mahaukaci ne, lalle zai nuna mishi hauka. Sai ya fita daga gidan a zafafe. Misalin ƙarfe 10 na safe ta shiga gidansu, ta je ta gaida matan Baffa, ta shiga ɗakin Baffa ta same shi zaune ya harɗe irin dai zaman da ya saba. Ta tsuguna a gaban shi, sai ya rufe littafin Sahihul Bukhari ya ajiye, fuskar shi da murmushi ya ce, a Zuhuran Baffa a da, yanzu ta zama Zuhurar Jafar ko? Ta sa hannu ta rufe ido ta ce, Baffa ai har abada ni Zuhuran Baffa ce. Ya ce, a ai ni tuni na barwa Jafar ki. Ta yi dariya. Ya nuna mata wasu manyan jakunkuna ya ce, maza janyo su nan na sanya ki aiki. Ta ce to. Ta janyo su ta buɗe, takardu ne tuli-tuli a ciki. Ya sanya ta ware wasu takardun a ciki, ta zauna tana ware wasu, shi ma yana ware wasu. Ya ce, duk takardun nan babu wacce ba ta da muhimmanci, don kowace akwai amfaninta. Ta kammala gyarawa ta buɗe wata durowa da ya ce ta buɗe, tana gyara mishi fayil fayil, sai ta ɗaga wani fayil. Wasu hotuna da takardu suka faɗo. Ta san hoton mahaifiyarta ne. Ganin hoton ta yi duba ga Baffa, daga baya nan. Sai ta tsaya tana dubawa a tsanaki. Ai kuwa adireshi ne na gidan su mamata. Sai ta ɗauki adireshin a gurguje ta rubuta cikin waya, ta ci gaba da gyare-gyaren da take. Sai da ta kammala ya ce, yawa, sannan ki kin ji? Ta ce, Baffa. Ya dube ta ba tare da ya tanka mata ba. Ta ce, zuciyata ta gaza samun sukuni, na rasa jin daɗin rayuwata, anya kuwa ka yafe mu, har yanzu ina cin karo da matsalolin rayuwa. Hawaye ya zubo mata, ta ce cikin wani irin yanayi na ban tausayi, wani lokacin sai na ga rayuwata ba ta da amfani. Ya zuba mata ido yana nazari, daga bisani ya ce, anya Zuhura za a samu mutum mai taurin zuciya da kafiya irin ki kuwa? Eh, wai me yake damun ki ne? Ya kamata a ce ke ma kin zauna lafiya a gidanki kamar kowace mace. Ni fi wannan kasuwancin naki da za ki ajiye shi da na fi samun kwanciyar hankali. Ta ce, Baffa idan hakan kake so me zai hana a yi hakan? Ai ni yanzu duk abin da ka fi so Baffa shi na fi so. Ya murmushi ya ce, anya kuwa idan na hana ki neman kuɗi ai na kasance a zalumi. So nake a buɗe manyan sto-sto, ko da za ki daina fita ya zama an samu wata wadda za a sanya a gurin. Ta ce, to Baffa, jibi ma zan je China. Ya ce, to shikenan, ina yaran? Ta ce, suna makaranta Baffa, san ba su da lokaci. Ta shikenan, fita zan yi. Ta ce, to Baffa Allah ya tsare, ni ma tafiya zan yi. Ta fito ta yi sallama da su Hajiya, ta shiga motarta ta dawo gida. To a gida da dare bayan sun kwanta cikin fushi, Jafar ke cewa, wai ke wace irin mace ce? Eh, kin sauya halayya fa Zuhura. Ke me yasa kika rena ni wai? Ta yi mishi shiru bata tanka ba. Ya tashi zaune tsakiyar gado yana duban ta ya ce, na san kina ji na Zuhura. Tashi zaune, ina son mu yi magana da ke. Babu musu ta buɗe idonta ta zauna tana duban shi. Ce, baby na kin sauya. Abun da kika kasa ganewa shine ita duniya ba a yi mata guzurin maƙiyi, haka ba ka guzurin masoyi. Abun nake so ki gane, ‘ya'yanki akwai jinin Suleiman a jikinsu, tunda ni da shi ‘yan uwan juna ne. Abin nake so ki gane, ni Suleiman ya ɓatawa ba ke ba. Ni ɗin na fi kowa jin ciwon abin da Suleiman ya yi min, kuma idan na tuna yana yi min ciwo, yana kuma damuna. To amma ya zan yi da shi? Ɗan uwana ne. Kin san an ce Ɗan uwa riga ƙaya. Suleiman ya yi nadama. Duk duniya ba ni da kowa daga shi sai ‘ya'yana. Kin san ba a sake ɗan uwa. Ina jiya miki fushi na Zuhura, har yanzu baki gama sanin halina ba. Ni fa mutum ne mai zafi, ba na son a ce mun samu saɓani akan Suleiman. Duniya za ta zage ni. Zuhura, kin san dai matsayi na zumunci. Ni duk abin da ‘yan uwanki suka yi miki na taɓa shiga sabgar su? Ni saboda me kike so ki shiga tawa? Idan yanzu na faɗi na mutu, shin ‘ya'yana suna da wani uban bayan Suleiman? Ko kin ga wajen neman aure ana tutiya da dangin uwa, bare ki ce za a yi da danginki? Dole ne a nemi dangin ubansu ko da ko ganye muke yafawa saboda talauci. To ina son na ja kunnenki, ba na son ki sanya ‘ya'yana su tsani ƙanina. Abu ne wanda kuke yi ke da shi, shi ya ɓata miki, ya dawo ya ce ki haƙuri. To Allah subhanahu wa ta'ala ma muna mishi laifi kuma ya yi mana abuwa, bare mu ‘yan adam. Nan gidan gidana ne. Ehe, ɗan uwana ƙwaya ɗaya tal, babu wanda ya isa ya hana shi shigowa. Na ji kin ce mishi mahaukaci, to ni na ce miki shi mahaukaci ne? Ni na gaya miki? To abin nake so da ke shine ni ban shiga sabgarki da ‘yan uwanki ba, ni ma kar ki shiga tawa. Wallahi a kan ki ba zan rabu da ɗan uwana ba. Ehe, ni na san martabar shi. Kawai abin da Zuhura ta ce, ta mai da kai ta kwanta, zuciya tana suya. Ta ja bargo ta kwanta. Da safe ita ta kai yara makaranta, ta dawo gida ta zauna, shi ma yana zaune kan kwamfuta yana aika saƙonni. Ita kuma tana zaune duranta a tashe, san ba ta jin daɗi. Ta yi niyyar tafiya Sudan. Ta buɗe wayarta, ta yi murmushi a ranta, ta ƙudiri jibi yanzu ta sauka a ƙasar Sudan, ƙasar mahaifiyarta. Kai tsaye makullin mota ta ɗauka, ta nufi ƙofa za ta fita, ya juyo ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Zan fita, saboda ina ga gobe zan fita waje, ina so na tabbatar da komai ya yi ready." "Wato ke yanzu kusan zaman kanki kike ko?" Ta juyo har makullin mota ya sulluɓe. Ta dawo ta zauna ƙasan kafe ta ce, "Jafar, faɗi duk abin da kake son ka faɗa a kan Zuhura. Na sani ba ƙaunata kake ba yanzu, saboda kai mai son kai ne. Abin da nake so ka gane, ita zuciya tana son wanda ya kyautata mata. Idan baka so na, ka gaji da zama da ni ne, ba sai ka yi haka ba za ka nuna min butulci na 'ya'ya maza. Kada ka yi tunanin don ina son ka ba zan iya rabuwa da kai ba. A duk abin da ya faru a baya na yi su ne cikin shauƙin ƙuriciya, wallahi da yanzu ne ba zan yi ba. Jafar, ko ka yadda ko kada ka yadda, ƙaninka ni ba zan shiga sabgashi ba. Ni idan kana yi min wani duba ne na daban. Zaman kaina nake, ban gani ba tun farko kai ka saka min ragama, sai dai ban fahimta ba. Ko kana son saka zargi a aurenmu ne shine abin da ban fahimta ba. Kada dai ka manta dama ka taɓa cewa ka sake ni ka ce wasa ne, to sakin na nan, duk abin da ke cikin zuciyata kusan da ni da kai duk hakan take. Ina ganin mun gaji da juna ne." Ya miƙe a fusace ya ce, "Ke fa baki da kunya, baki da mutunci. Ko da yake wacce ta nuna ubanta bai isa ba, uban waye zai isa a gare ta? Mara kunya, fitsararriya." Sai ta ji wutarta ta ɗauki, bata sani ba su ma ta yi, mutuwar tsaye ta yi, na wucin gadi, duk ita dai bata sani ba. Ta buɗe ido ta ganta a baje tsakar falo, yaranta sun baibaye ta, duk sun sha kuka sun ƙoshi, ga likitansu yana faman rubutun shi. Ta miƙe zaune, ya juyo ya ce, "Sannu hajiya." Ta gyaɗa kai ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta ta fashe da wani irin kuka mai cin zuciya. Sai ta ɗauki waya ta kira ƙawarta Basira. Tana ɗauka ta ce, "Basira, na gode da ƙaunarki a gare ni, a yanzu na gane shayi ruwa ne, na gano abin da kuke jiye mun, namiji, namiji ɗan aljanna." Ta kashe wayar ta yi cili da ita. Lallai yau Jafar ɗinta shi ya faɗa mata haka? Kai, sai dai tana son shi fa, tana fatan zama da shi har abada. To me yasa shi ya bambanta ta da ƙaunar ɗan uwan shi? Shin me yasa yake son ƙaninsa fiye da ita matar shi?
Lallai a soyayyarsu akwai dungushe. Anya Jafar ya yi mata halacci? Anya ya kyautata mata? Sai ta fashe da kuka. Tana cikin kukan ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. A fusace ta ce, waye ne? Ya amsa da ni ne. Ta buɗe ya shigo, sai ta fice ta shiga ɗakin yara ta zauna, sai gashi ya shigo ya miƙa mata waya. Ganin Basira ce sai ta yi ɗakinta, ya sake biyo ta, ta sanya wayar a kunne ta ce, Hello Basira, ni rayuwata ta ƙare, ban sanya zan yi ba. Na ce na tuba, ban yi biyayya ba, yau ni Jafar zai wa wulaƙanci har yana min gori. Lalle na gode da irin shawarwarinki, har abada ba zan manta da ƙaunarku a gare ni ba. Idan kun ɗauke baffa a duniya ban da masoyan ƙware kamar ku, don kuna faɗa min gaskiya. Ki yi haƙuri ki saurare ni an jima ina nan tafi, ji Basira. Ta ce to. Da juya yana tsaye ya ƙura mata ido. Ta dube shi ido tsakar kai ta watsar. Ya ce, bebi na yanzu akwai wanda zaki buɗe wa sirrinmu? Shin baki san ko harshe da haƙori ana samun saɓani ba bare mu 'yan adam? Na san ban kyauta ba. Furcin da na yi bai dace da a ce ya fito daga bakina ba, to ki haƙuri. Da wani mishi wani irin birkitaccen kallo, shi kanshi ya san ya ɓata wa bebin tasirai. Ta ɗaga masa hannu ta ce, Honi je, ina so ka sani soyayya ta haɗa mu, ina fatan idan rabuwa kake so mu yi, to mu yi rabuwa cikin salama, domin wallahi kamar yadda kake da fushi haka nake da zuciya da riƙo, shi yasa ba na son a ce wani abu ya shiga tsakanina da wani, saboda ni kaina ina jin tsoron fushina. Idan na yi fushi da abu na yi kenan, na ji ni ba ni da biyayya, na sani gaskiya ka faɗa don ban yi wa baffa ba. Kana nufin na bar abin cikin zuciyata? Abubuwa da yawa sun faru na ɓoye su a zuciyata, shi kenan na yi ta barin su ciwo ya kashe ni? Ka rabu da ni, ina son mu rabu salin alin Jafar. Idan ka cuce ni akwai Allah, don na ce ina son ka. Allah, kai kai alkawarin amsawa addu'ar wanda aka zalunta. Allah na roƙe ka, kai kada samun son Jafar to ka. Sai toshe bakinta da sauri. Ya ce, kina nufin so kike ki ce Allah ya cire miki sona? To ni ina roƙon Allah ya ƙara mun son ki. Ta taɓe baki. Ka sani a rayuwa son ka ya cuce ni, tunda har ya sanya na rufe ido na ƙiwa mahaifina biyayya, amma a yau ni kai wa gori? Ni mace ce, mata aka sani da gori ba namiji ba. To na gode Jafar, dama na daɗe ina hasashen haka daga gare ka. Ta juya ta fice daga gurin, zuciyarta na suya, kanta ya rinka ciwo. Sai ta jijuwa take ji, dole ta kwanta. Misalin ƙarfe 5 na yamma wayar Nazi ta shigo, ta ɗaga kai ta ce, Nazi ka dawo ne? Na ga lambar ƙasar nan ka kira ni da ita. Ya ce, ai tun jiya da daddare na iso. Ta ce, godiya nake. Ya ce, anti babu inda na je, kawai hutu nake. Ta ce, to Nazi ina neman ka don ina cikin matsala. Ya ce, haba ta wani je, ai yanzu kin girmi matsala. Ta ce, ni a gani na yanzu nake da matsala. Ya ce, bari na yi wanka, eh gani nan zuwa. Tana ajiye wayar shi sai ga ƙawarta Basira ta shigo. Suka gaisa da Jafar tare da zolaya juna. Ta shiga cikin ɗakin ta dubi Zuhura ta ce, ya yi ta wani je, menene labari? Zuhura ta ce, ke dai bari, yau je ya nuna min halin maza. Sai Basira ta zauna. Sam Zuhura bata iya ɓoye mata komai ba, saboda a gaskiya Basira mutum ce don tana ƙaunar Zuhura sosai. Bayan ta ƙare, Basira ta yi murmushi ta ce, kai, to me idan ya faɗi haka? Ki gode Allah ma tunda ai bai zage ki ba. Kin san halin da nake ciki? To dama shi namiji haka ne, idan zama ya yi zama sai haƙuri. Na faɗa miki, ƙanin mijinki ki rabu da shi, ba ki ba shi. Tunda Allah ya haɗa ku, ya zai yi da ke? Dole ya buɗe ido ya ganki, tunda har ya sauko yana lallamin ki, lalle dole ki ja bakinki ki shiru. Saboda idan maganan nan ta fita, Allah sai an yi miki dariya. Ki gode Allah da wani je ɗin bai dake ki ba, bakin tsiwar ya doke.
Zuhura ta taɓi baki, sannan daga bisani ta ce, "Kai, kin ji zafin da na ji kuwa? Allah sai na faɗa wa Nazi." Basira ta ce, "Allah ya sa shi kuma ya je ya faɗa wa Baffa ba." Zuhura ta ce, "Ba haka yake ba, amini na ne tun yana yaro, bare kuma yanzu da aka zama 'yan samari." Nan dai ta yi ta bata shawarwari masu kyau, sannan suka yi sallama, ta raka ta ta shiga motarta. To masu mu, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina.